Sannu Murtala.
Yawa, sannan ki amarya, ake ciki?
Ango. Ka san me yasa na kira ka?
A'a.
Abin da yasa na kira ka. Kaga dai mun riga mun gama magana da kai har ka kawo kuɗi. Yawwa. To gaskiya 100,000 nan na zauna na yi lissafi. Ba za su ishe ni abin da nake so in yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga dai na farko zan yi ɗinki, aƙalla ko da ban yi ɗinki da yawa ba zan yi ɗinki kamar kala uku. Zan sai sarƙa, ɗan kunne, takalmi, mayafi da dai abin da ba za a rasa ba. Ɓarin kayan ɗaki akwai abubuwa na da suka lalace. Ina so in canza. Kaga katifa ta ma ta lalace, sai na canza. A kwashi katifa tana bashi bashi a kai maka, sabuwa nake so in siya dal a tafi da ita. To shine dai a taƙaice dai lissafin duk ya canza, nake so a ƙara min 100,000.
Dakata.
Sai zama 100.
Magana ɗaya nake, bana magana biyu. Kin san abin da ake kira da dattijo? To mai magana ɗaya. Saboda haka ni magana ɗaya nake. Yauwa, ba zan iya ba gaskiya.
Ba za ka iya ba. To ai na gani ba laifina ba ne ba.
Laifin ki ne mana. Me yasa lokacin da na kawo 100,000 jiran me ake da ba za a zo a yi auren ba? Kina ba zawara ma na kawo miki 100,000 saboda renin wayo kice wai sai na ƙara miki kuɗi? Sai ka ce wata budurwa?
To da za ka ce bazawara, bazawara ba mutum ba ce? Ai bazawara yanzu ta wuce tunaninka. Bazawara mutum ce yanzu, ta wuce tunaninka, su ma tsada suke yi. Don haka in za ka ƙaro kuɗi, ka ƙaro kuɗi, za ka zauna kana min hayaniya akan wata 100,000 da ka kawo.
Bazawarar? To ai ko budurwa na ba wannan 100,000 wallahi sai an yi auren balantana ke. Ni ban san ma me na gani a jikin ki ba wallahi. Har ma da zan zo in kawo miki 100,000 sannan ki zo kina ga magana banza ki ce wai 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 sun yi kaɗan sai na ƙaro 100,000. To wallahi ba zai ba, na fasa. Wallahi na fasa, ba zai yi ba. Wannan ai renin wayo ne ai. Dama can ke ba ƴan mutunci bace wallahi. In ban da renin wayo ya za in mu yi magana da ke mu ajiye magana in kawo miki kuɗi sannan ki zo ki mai da ni ƙaramin mutum? To ba zai yi ba. Zan je in turo wanda suka kawo min kuɗi na zuwa karɓo min kuɗi na, saboda haka ina nan ina jiran ki. Dama can sai da aka gaya mu. Sai da aka gaya mun kada na kula ki, ga halin ki, ga halin ki. Duk ni ba san ma irin wani irin taurin kai ne da ni ba wallahi. Saboda haka ba zai yi ba, ina jiran ki je ki kawo min kuɗi na.
Ka fasa? To ka je wa'inda ka turo suka kawo kuɗi, a turo su su karɓi kuɗin.
Zan je in turo su, ba matsala.
Zan tara maka jama'a gurin nan, laifina ne, kaya ne suka yi tsada. Kuma wa za a kai wa kayan nan? Kai za a kai wa kayan nan, yanzu dai kuɗi kake buƙata. Za a kawo maka, za a dawo maka da kuɗin ka, ko kuma ka zo ka karɓa kai daga kasu ka zo ka karɓa.
Shi yasa nace ke ba ƴan mutunci bace wallahi.
Kai ba ɗan mutunci Kai dai ba ɗan mutunci ba ne.
Zan aure ki in rufa miki asiri. Je ki kawo kuɗi na.
Ba zan je ka ba, sai dai ka je wa'inda ka zo da su suka kawo. Kuka kawo.
Dama sai aka gaya maka ce kan na kula ki. Ni ne saboda taurin kai irin nawa ban san ma me na gani a jikin ki ba. Ga ki nan wutar. Je ki kawo min kuɗi na.
Za ka yi tunanin abin da ka gano ɗin, ni dai kai me na gano zalalo zalalo da kai.
Shiga kawo. Shiga, in ba haka ba wallahi zan je in kwaso miki ƴan hizba. Wallahi kawo min kuɗi na. Haba. Wannan ai renin wayo ne ai. Ya za mu yi magana da ke in ɗauki 100,000 in baki, wai na zo ki ce min wai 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 sai na ƙara 100,000, sai ka ce wani man fetur. Wannan ai ya zama renin wayo, wallahi ba zai yi ba.
To ni dai kin gan ba zuwa na yi in ɓata miki lokaci ko in yaudare ki ko in cika ki da suna. Binta, na san za ki mamakin yadda na kama sunanki kika ji shi tab a bakina kamar ni na raɗa miki. To ba abin mamaki ba ne. Duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa ta yanzu, idan mutane yana kansa. Kuma an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake. To, gaskiya na jima ina bibiyar yadda kike gudanar da ɗabi'o'inki da mu'amalarki da sauran 'yan uwanki mata, kuma na samu kyakkyawan shaida a kanki. Haka ne ya ƙara min ƙwarin gwiwar in zo ma in nemi aurenki idan na samu yardanki, na samu amincewarki.
Na yi farin ciki da zuwanka, sai dai kuma ina tunanin iyayenka ba su taɓa bari ka aure ni ba.
Me zai hana?
Saboda na taɓa aure, kuma kaga kai saurayi ne, to sai nake tunanin ba lallai su bari ka auri bazawara ba.
Ba komai, ba wani abu ne da zai gagara ba. Ina son ki fahimta cewa komai na rayuwar nan na duniya, duk abin da mutum zai ko kaiwa ko me za ka yi, an riga an riga ka. Walau alkhairi walau shiri, bare kuma alkhairi ne na zo za mu kulla tsakanin ni da ke ta haɓaka sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, wannan idan hakan ta tabbata tsakanin ni da ke ba sabon abu ba ne, ba kuma akan mu aka fara ba. Kina ji na ko?
Kuma ma mun sake haɓaka wata sunna akan wata sunna ki. To don haka wannan ba wata matsala ba ce. Iyayena idan na je na same su da wannan magana za su yi na'am da ita kuma za su karɓi abin hannu biyu. Kin san kowane ɗan adam da ra'ayinsa, wani ra'ayinsa ya auri budurwa, wani ra'ayinsa ya auri bazawara, wani ra'ayinsa ya mace biyu, wani ra'ayinsa ya mace uku, wani ra'ayinsa ya mace huɗu. Ko ba haka ba? To ni dai na zo ne don ya kasance da ke na fara.
To Allah ya
Kuma na ji daɗi da wannan kalamai da ya fito daga bakin.
Allah ya
Kin san lokaci wai da hannu gara manna. Ba wannan ba haba. Ai ni a wajena wannan baki ga komai ba. Ƙasar ce ta tsaya cak. Amma da ba don ƙasar ta tsaya cak ba harkoki da suke tafiya ba. To abin da zan miki ya fi wannan.
Na gode, Allah saka.
Ba komai, Allah ya saka.
Allah ƙara.
Amin amin. To na barki lafiya. Sai an jima yau.
Abun lafiya.
Da ake ciki?
A gari al'amura.
Lafiya lau wallahi.
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Wai in tambaye ka mana maganan bazawara kai.
Wa? Ai na fasa.
To ko ta ciki ce ta hana?
Ba wani ta ciki, ita ce ta ba da ƙofa. Saboda na fahimce ta gaba ɗaya ba ta da tarbiyya ma. Kwata kwata ba ta san mutuncin kanta ba. Ya za a yi bata sanya aka yi na haɗa kuɗi na nemo kuɗi ba na zo ne mata magana. Mun ajiye magana da ita akan kuɗin lefe da ɗan abin da za a bata dai da abubuwan da ba za a rasa ba. Mun yi magana ta zan bata 100,000. Wai da na ƙara koma ka sani ta ce mu tsabagen renin wai 200,000 wai komai ya canza.
Subhanallah.
Saboda Allah da Annabi yanzu haka zan aure ta? Hauka nake? Shi yasa na fasa wallahi.
Ai ka san rayuwar ce ta canza duk sai a hankali. Komai sai addu'a. Sai haƙuri.
Haka ni yanzu idan na ga yanayin gari ya canza to za a yi, amma ba da ita ba. Saboda na fahimci ta ba ta da mutunci. Ba ta san mutu ko na aure ta in na kawo ta gidana wallahi sai abin da na gani. Tunda tun kafin na aure ta gashi tana ce min wai komai ya canza sai ka ce wani man fetur.
Tun yanzu ta riga ta nuna ba haka ba, kaga sai canza ba ita ko ba haka ba.
Ka gani? Saboda haka ni dai yanzu gaskiya ina. To wai kai ya magana bebin taka?
Baby na tana nan. Tana nan baby na. Ina nan kuma zan yanzu haka ma in na bar nan insha Allah ina san zan je wajenta.
To Allah ya taimaka, amma dai mata sai haƙuri.
Gaskiya sai haƙuri.
Allah sai haƙuri.
Abin da yasa na ce ina son mu yi magana da ku.
Eh.
Magana ta gaskiya. Abubuwa fa sun sauya.
Haka ne.
A ƙasan nan ba wani wanda zai ce baƙo ne idan ba gidaje ba. Sai ko wanda aka yi hatsari da shi a mota bai san inda kansa yake ba. Tallafi, duk wani irin tallafi a ƙasar nan inda duk mutum zai ɗan sa haƙarƙarinsa ya ji sauƙi, da gwamnati da al'umma janye tallafin su suke.
Haka.
To ni ma janye tallafin nan ya faɗo gidan nan.
To.
Yawwa.
Game da mai gida?
Game da karatun yarinyar nan. Na fara janye tallafi a kanta. Wannan kuɗi da jami'a ta ƙara ba fa zan biya ba.
Haba mai gida.
Allah ba zan biya ba. Kin ji har na ce miki Allah.
Ai gani ne Allah ya rufa maka asiri, yaushe za ka tsaya cewa ba za ta yi karatu ba? Ka bar ta ta ci gaba kawai, ka daure ka biya mata.
To ai ba zan iya ba ne. Wayannan malaman idan ka biya musu a ce kawo kaza a ce kawo kaza, abin da za ka ci ma wata ran sai ka nema ka rasa. Saboda haka ƙara ta fito da miji, fito da wanda kike so. Ni na kwamace ko nawa ne in kashe ta koma ɗakin mijinta. Tunda can duk abin da zai yi ya koma kanshi, ni ma na samu sauƙi.
Da gida tun da hannunka ya cuɗi bayanka. Yanzu me zai sa dan Allah dan Annabi a tsaye da yarinyar nan a karatu na ganin ta ilimin nan mu za mu mora a gaba ko?
To in dai kun ga abin da na yi a baya, ke yanzu in kin ɗora hannun kin ci gaba da biya mata wani abu ne? Tunda ni ba wani abu ake min ba. Duk ƙanƙantar abu a gidan nan ashana wannan kana kasuwa za a buga waya a riƙa ce maka taho da ashana babu.
Allah baka hau. Ai shi kenan.
Abba dan Allah ka yi haƙuri.
Ke? Na ƙin haƙura. Ke kin san irin wahalar da ranar da muke sha muka fita nema?
An biyan da kake so ai na ce ko?
Kar ma a ce za a mana a gani idan zan yi wani abu. Magana ce ta janye tallafi na janye, in kin ga na da tallafin nan to ni ma gwamnati ta ji kaina ta dawo da tallafi. Yawwa, amma ba zai yi haka kawai ilimi za a ci.
Mama yanzu shikenan ba zan ci gaba da karatu ba.
To ke dai kin san halin shi. In ya faɗi magana naci ne da shi yadda kika san hadisi ba canza ta ike ba. Yanzu duk wanda ya ce zai magana daga ni har ke ranmu ne zai ɓaci. Kawai ki haƙuri, Allah ya sa ga shi ya fi alkhairi. Kawai shi ne. A mutumin da baya magana ya canza ta, ai ba zai canza ba.
Yanda kika san mutanen farko haka yake da taurin kai. Allah ya sa haka dai shi ya fi alheri kawai. Ki yi haƙuri.
To ƙawata. Kin gani dai daga nan zan tsaya.
Abin da yasa na ce miki ki fito na saboda ina so mu yi magana da ke. Kuma maganan da zan da ke na san Umma bata sani ba. Shi yasa na ce ki fito na. Me yasa kika sa aka maida wanda wancan mutumin kuɗin shi? Bayan baki shawara da ni ba, baki shawara da Umma ba, kawai kika yanke hukunci. In wata ƙawar kike da ita take ziga ki, to ba masoyiyar ki bace ba. Ba ki da maƙiya a duniya sama da ita. Da za ki yanke shi abu kawai direct baki sanar da ni ba, baki sanar wa Umma ba.
Ƙawata, ni babu wata mace wata ƙawa da ta bani shawara. Ni kaina sai da na zo na yanke wannan hukuncin abin ya zo ya dame ni. Na riga na yanke hukuncin nan gabaki ɗaya ma na rasa me yasa na yi haka.
Kika yanke shawaran ki kawai iyake ike kamar baki da wanda ya isa da ke?
Kin san fa wani lokaci lissafin ƙwace maka yake yi.
Gashi na yanzu aiki ya ƙwace miki.
Musamman mu zawarawan nan, kana ganin kawai kai ka isa da kanka, ba wani shawara muke tsaya mu yi da iyaye ba. Mu muke yanke shawarar mu da karan kanmu. Sai da na yanke shawarar na abin da ya zo ya dame ni, mutumin nan ya gudu kuma babu hanyar dawowa. Kuma babu wasu a ƙasa.
Ai kwa shawara da iyaye tana da matuƙar muhimmanci tunda su suka kawo ki duniya. Ko da baki shawara da kowa ba, ya kamata ki shawara da Umma ko da baki shawarce ni ba. Da za ki yanke hukuncin ki kai tsaye kamar baki da na gaba.
Haka ne.
Yanzu waye a ƙasa?
Na gaya miki babu kowa. Babu kowa da kika ganin nan, ba kowa.
Ba kowa? Kin yi ba wan ba ƙanin kenan? Ba wancan ba wani?
Kin ga ƙawata, kuskure dai na riga na aikata shi. Kawai sai dai a guji gaba. Amma fa ya riga ya faru.
Kai?
Don haka kin ga ƙawata, ki gaida gida.
In gaida gida? In gaida gida? Saboda baki son shawara ko? Baki son gaskiya. In gaida gida. Na ma ishe ki. Ki gaida Umma, ki ce mata na tafi.
Allah sarki ƙawata. Ta fi ni damuwa da karan kan namu. Oh, shawara dai. Ta kanmu da kanmu muke shawara da kanmu zawara wannan, amma dai ba komai, zan dai ji takin arziki ya gaya mu.
Ya kasuwar? Masha Allah. Ai ina can sai na ce to ƙaran samu in biyo. Eh. Ana ta haƙuri ko? Kai, to Allah ya datar da mu. Ai kanti yana albarka.
Wallahi alhamdulillah wallahi.
Wallahi na ga abubuwa duk sun faɗaɗa. Ranar ma na ce a ciro min kuɗi sai aka ce kana POS, na ce a'a. Abu ana samun ci gaba.
Wallahi Alhaji, abubuwan ne ai ba a tsaya go ɗaya. Raba tunani.
Ai ka san yanzu yanda aka shiga wannan yanayin naman miya yake wahala. Ka riƙa siyo busasshen kifi, shi ma ana samun wani abu. Tunda naman miya baya sayuwa, kifin da yake gani busasshe in ka sa shi a nan duk samu za a yi. Ka ɗan tebur nan wajen kawai shi kenan.
Ba matsala. Za mu gwada mu gani insha Allah.
Sun je ma na so da in turo ka zo, sai na ce dai bari kawai yau in na fito na biyo.
Allah sa dai lafiya.
A lafiya kalau. Ni ai nawa kake biya kuɗin haya?
Eh, 100,000 nake biya Alhaji.
Yawwa, eh, 100,000 ne. Kuma ina ganin nan da wata 3 a
A bai kai uku ba, wata 2 da 'yan kwanaki ne.
Kuɗin ka zai ƙare.
Kuɗi na ya ƙare insha Allah.
To da Allah abin da nake so da kai, idan Allah ya kai mu lokacin da zaka sake biyan kuɗin haya na shagon nan, to ba 100 zaka bayar ba, naira 200,000 zaka biya.
Alhaji, 200,000. Alhaji, me zafi haka? Ina yin ne fa sai a hankali.
Dan Allah dan Annabi dan Bala, nawa kake zuwa kake siyo kaya da? Kuma yanzu ka je siyowa nawa kake siyowa? Kuma nawa kake sayarwa yanzu?
Ai Alhaji, su ma sun dan ƙara mana, shine ma muke dan ƙara wani abu dan a dai samu dai a ci abinci dai.
To idan kun je siyowa an ƙara muku kuɗi. Idan kun siyo kuma ƙara kuɗi kuke ku saida talakawa. Saboda haka mu da muke gina waje mu baku kuna haya, mu ne mutanen banza, mu ne ba mu san daɗin kuɗi ba ko?
A Alhaji, kun sani, amma 200,000 Alhaji ai da yawa, da yawa Alhaji.
Na zo na gina maka shago a kan fuska. Duk unguwan nan ba wani wanda yake son ya je ya siyi siyayya a wani kanti in ba naka ba. To, saboda haka yanda kake samun nan ni ma kai kaga kantin nan a yanzu in ka sake shi akwai mutum biyu kowa ya yadda zai biya wannan kuɗin, akwai wanda ma ya ce mun shi zai iya ba da 250.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka idan Allah ya kai mu kawai ka biya wannan naira duk babu wani abu kafin in zo nan duk duba-duban da zan sai na gama duba-dube na ina gaya maka Naira 200,000 za a biya. In yayi ma, in bai maka ba, turo min mukullai ka tashi. Yawwa, ka tashi. Yawwa. Yaron nan Echa da yake a ɗan ƙaramin kantin can yake sayar da magunguna, duk da dai akwai zargi a abin da yake sayarwa a wajen. Kai yanzu wannan yaron na ce ya kawo 400,000 ma nan ba biya zai ba. Yawwa, wannan shine. Ka ga malam, ka ga 200,000 nan? Ko dai ka biya ta. Alhaji, na zo na gina ma shago a kan fuska. Fuska gashi kowa duk inda aka zo ba abin da za a ce da wannan waje sai Alasan barka.
Haka ne. Haka ne.
Kana gani fa gaba ɗaya kantin naka farkon karɓar ka yaya kantin yake? Zo da haka tunda ana samu ka ga malam.
Bashi shika ne.
Kaga harkar nan ɗan bala, ko dai ka biya wannan kuɗi lokaci yayi ko kuma ka tashi. Yanzu haka akwai mutum biya ƙasa ɗaya ma 250 ya ce zai bani. Ni ina ganin muna da fuskanta da kai, shi yasa ma na ce ka ba da 200. Kana gaya mun.
Dai duba dai. Dai duba dai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Hafsa.
Hajiya Hajara.
Sannu da zuwa.
Ina kwana ko ina?
A yau a tsatsaye ka ce yaƙi, ki shigo mana.
Dama ankon bikin ƙanwata aka fitar. Shine na zo ko kina da irinta.
Au. To, ni a tambobin makin ga duk sun ƙare. Saura min turmi biyu. Amma bari in ɗauko miki gani inda wacce za ta miki. Dan ni ban san wanne ne ankon ba. In ya miki sai mu san yadda za mu yi mu gyara zancen.
Ko ba ta ankon a jiki in na samu?
Kin gan su? Su kenan suka rage mu. Wallahi su kenan suka rage turmi biyu ne. Kin san kasuwancin namu yanzu sai a hankali.
To ai faɗuwa ma ta zo daidai da zama. Ai wannan shine ankon da aka fitar a bikin ƙanwatawa.
Shine wannan?
Shine wannan yalwan shine.
Ikon Allah. To wannan fa ankon gidan Hajiya Lawisa ne.
Eh to ai Hajiya Lawisa yayata ce.
Awu i ƙwarai, wannan shine fa ankon. Dan nan da ɗebo ta mata suka yi ta ɗiba. To ya aka yi yanzu? Atamfa 8,000 ce. Ya tsarin biya yake?
Wallahi Hajiya ban da ko sisi, amma akwai wani adashi da muke, mai adashin ce take min wasa. Wannan ma ɗauka ta ce aka ce in bari sai wani ɗauka, amma insha Allahu bayan bikin zan kawo miki. Ki rufa min asiri yanda Allah ya taimake ki ya rufa miki.
To naji. Yanzu kin ce sai bayan biki. Da an gama bikin zaki kawo min kuɗi na?
Insha Allahu zan kawo miki. Ana gamawa ana bani kuɗin. To ko gida ma ina jin ba zan zo ba, zan biyo nan gidan in kawo miki kuɗin ki.
To ba ruwana da zancen mai adashi, kuɗi na na sani. Dan ba za a sa ni a layin yan adashi ba a ce ba an hana ɗauka. Saboda sana'an nan da kika ga ina yin ta, wallahi Allah ne ya dasa ni akan ta, ba dan ana so ba. Ciwon ido na zame wa mutane. Ka kin ko san ciwon ido sai haƙuri. Kawai abin da na sani aka yi biki ki kawo min kuɗi na, domin duk wanda bai san darajar sana'ata ba to ban san darajarsa ba. Kowaye mutum. Kada mu zo a samu matsala a kawo min kuɗi na akan kari.
Insha Allah ma ba za a samu matsala ba, zan kawo miki.
To ai shi kenan.
Ba ma ko kowa
Akwai adabas ne yanzu?
Wallahi ban da ko ƙwandala yanzu.
Ka ji matsalar irin cinikin nan na mutsiyata. Ai haka zo da dan wani abu ka ba a baka ka dan abin nan ko? Ba damuwa sai kin zo. Eh ƙwarai da kika samu ba? Eh samu kika yi. Da baki samu ba ai da baki ce haka ba. Ba komi, ni walki ce daidai kugunki wallahi in ana gama bikin nan. Washe gari za ki ganni a gidanku. A'a. Ni za a gaya wa tsiya?
Dama dai kin san tunda abin ya riga ya zo haka, na san fargabarki da hukuntanki, ki ji me matsayinki ko dangane da kayan aure ko sadaki ko waye. To ina mai tabbatar miki duk wani abu da kika san saurayi zai wa budurwa aurenta, to ni shi zan miki. A'a, wai farin ciki ki? To duk farin cikin da zaki ni na fi ki farin ciki. Sai dai in ga ke kin bayyana shi a bayyane, ni kuma na yi farin ciki na a cikin ciki na, in kuma kika sake lura zaki ga fuska na cike yake da farin ciki. Yawwa, to don haka kar ki ji komi, za a zubo miki lesuna, turame, gyale, ɗan kwali, musamman ma doguwar riga da na ga ke ɗin nan abociyar doguwar riga ne. Zan sake ni in fa ba dan dai kar a ce zaka fiyar ne ba, dan zaƙin aure ba ne, da sai in je da ke hakkan tun kwarin ma ki zaɓa. Ah, ni Allah na tuba.
Ainihin ko kantin kwarin aka je duk ina da mutane. Sai kin zaɓa kin darje akan kuɗin kuma za a zan ce to kowa ba maganan makara kawai kuɗin ya kuɗinka. To don haka kar ki ji komi, zan miki shatar na arziki.
Na ji daɗi.
Yawwa, ai na fi ki jin daɗi, na kuma fi ki farin ciki, saboda ke farin cikin ki ya zo a bayyana, ni kuma na yi shi a zuciyata, kuma yanzu nan ma za ki gani a zuciya. Yawwa, to saboda haka kar ki ji komi, ki yi komi, ba komi.
Ko?
A ana ta wai ina ta maganan cewa ni ai lefen nan kin san akwai wanda za ki ga in lefe ya cika ba abin da za a rage miki, wa a ci a rage. A rage ko turmi ko a rage wai a tamfofi wai saboda haihuwa. A'a, ni ba wannan ba, ni ta kayan ki daidai da jagira ko gasa ba za a cire miki. To wa ke yi? Ba Allah ne ke yi ba? To in haihuwan ne ma ya zo, zan roƙi Allah ya ba da yanda za a yi. Allah duk da wannan yanayin da ake ciki a ce Allah ya tabbatar mun yi auren nan, to haihuwar ya zo in Allah ya so ya da rago 2 zuwa 3 zan yanka ba jariri ko jaririya. Kina ji? Ai na ce ita bata gane ba ne, ni na riga na gane ke kowace ce, ke sakin wawa ne. To tun da wawa ya saki mai hankali zai kama. Ni fa da ke wannan fara'a na fi ki fara'a. Allah, ai ni so nake idan Allah ya sa na yi aure tsakanina da iyali na a gida, to wani lokaci ki gani shashashe shashashe, wani lokaci kuma dole dole in saki jiki a yi wasa da dariya. Sa'annan kuma wani lokaci muke na bature in zama gentle, in zama gentleman. Don haka kar ki ji komai, insha Allah duk wata kula za ki samu. Ni abin da nake so ke din ki yi abin da kika san ina so.
Insha Allah. To yanzu kai alƙawari kai min duk abin da ka ci a waje sai ka ka?
Wai kina bani mamaki. Ai duk abin da na ci ko barin garin nan ne, in dai ba zai tsami ko yami ba zan zo miki da shi. Amma ke ma ki yi alƙawarin duk abin da kika ci a gida zan zo in tara.
Da nake cikin gida ai ko me na ci dole in ajiye maka tunda ina cikin gida.
A'a, nufi na ko unguwa kika je.
Unguwa kuma? A ringa gata can tana zuba kaya tana zuba a jaka? A banda dai unguwa, amma dai a gida duk abin da na ci zan ajiye maka shi. Kuma ba wai in ji a waje ana cewa ga can kana ba wancan kana ba wancan kana ba wancan ba.
Faro ne a kanki? Ba komai, ni dai yanzu zan tafi in je in ci gaba da wannan harkar hidiman tunda abin nan ya riga ya matso, ko ba haka ba? So nake a kawo miki lefanki da wuri, duk wanda za a kira dangi da yan uwa da makota su zo su gani su sa albarka. Su da kansu su gani su rinka cewa auren na biyan nan ya fi ma na fari ta goma shi. Amin amin. To don haka Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin.
Kuma Allah ya mana gudunmawa.
Amin.
Allah shige mana gaba.
Amin amin.
Sai an jima.
To na gode, bari in raka ka.
A'a, ni daga karakiyan nan na kuma in kin zo komawa gida ban san wanku da kuma za ki haɗu da shi ba. Ai ma ni kin tare min ma da matsalar kishi na shiga gida. Ya sun sai kin shiga gida hankali.
Kun fi mu kishi.
Ai mu na mu dannewa muke, ku kuma bayyana ta kuke. Allah sai kin shiga gida. Allah sai kin shiga gida. Haba. Ba ku san mu kishin muke da shi. Kishin mu yafi naku, dannewa kawai muke saboda a zauna lafiya mu nuna muku mu mazajen. Sannan ma.